Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mijin ƙwaila. Kinanatu ta rabka salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina bayan sallah kuma? Ina ta ce eh, Hajiya ta nema mata alfarma ne. Ina sai kuma ku yi haka da sauri sauri kamar an gaji da ni. Wallahi suka zubo mata shar. Ba mu gaji da ke ba, kuma ba za mu taɓa gajiya da ke ba. Ina kada a yi bikin nan sauri sauri, na roƙe ki. Ba abin da zai faru sai alkhairi. Matar nan Kinanatu ƙaunar ki take bil haƙi da gaskiya, wanda duk ke kin san haɗa zuri'a kai da masoyi abu ne mai kyau. Irin kuɗi da dukiya nasu kuma ga yaran masu kuɗi ciki a gari, amma ke ta ƙwallafa rai, me yasa ba za ki haƙura ba ki mata halacci? Kullum ina gaya miki haka, duk kin rame kin lalace kin sa kanki damuwa, sai ka ce kanki farau. Auren nan wallahi tallahi da Hajiya ke ƙaunar ki, na tabbatar ba za ta taɓa yarda ɗanta ya wulaƙanta ki ba. To inna, ta faɗa tare da shiga ɗaki a sanye. Akwai ta ringa kuka, ta kiran Dukuta kamar kullum, amma ya ki ɗaukar waya. Yana ɗawafi kiran ya shigo. Yarinya, ba zan ɗauka ba. Kin ce ba abin da zaki iya yi. Ni ma abin ya gagare ni. To me amfanin wayar? Kawai ki tayar min da hankali. Muryar ki kaɗai tarwatsa mini zuciya take. Ina ka kin ce min kowa ya ki amincewa. Ki bari kawai na gaya mai duka, shi zai mana magani insha Allah. Idan na da sai mu jira sakamako. Hakika idan abin nan bai yi ba, yanda ta zuwa na ƙasar nan nake jin wata nutsuwa a zuciyata, na san babu alkhairi kuma zan haƙura. Ya ci gaba da ɗawafi. Wuni yake masallaci, wanka kawai ke mayar da shi ɗaki. Ko buɗe baki a nan yake yi. Mahmud mutum ne mai tsoron Allah da son ibada. Yana da son ibada fiye da tunani. Ga sani ga yawan addu'a. Ko mene zai yi sai ya nemi yadda Allah. Idan ya samu zai hamdala, idan kuma aka samu akasin haka zai tawakkali ya gode ma Allah akan ya kuɓutar da shi da abin da babu alkhairi. Hankalin Maimu ya tashi ganin halin da Kinanatu ta shiga. Ta zama abin tausayi. Suka tafi gidan ta Asiya da ta sa ta gaba ta dinga kuka. Hankali ya tashi, ita ma magana ta zo mata kwatsam. Jikinta duk ya tsinke da rawa. Ita ma bata iya shiga damuwa ba. Kira take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri, ki shiru Kinana, wannan kukan ba zai miki magani ba. Anti, da ya san haka zai min da shiru ya kawai bai furta ba. Kin ga sai ne ta daurewa kamar yadda na yi a baya. Yanzu kin ga tun da ya bar gidanmu nake kiransa har yau baya ɗaukar wayata. Sun dan na ce mishi mai haƙuri, abin ya fi ƙarfi na. Kuma wallahi ga Maimu anti, ki tambaye ta, idan su inna suna tausaya min. Kullum rana bani reference da irin karamcin Hajiya da irin kyautatawa ta gare ni, which is true. Kin san halin zuciyar MD Kinanatu. Hakan bai kamata ya dame ki ba. Wallahi haka Allah ya kaddara. Amma kowa ya san ba tun yau yake son ki ba. Kawai bauɗaɗɗen halinsa da miskilanci yasa ya ƙi nunawa. Da na tabbatar da maganarsa, Hajiya ba ma za ta kawo ɗanta ba. Gashi duk lokacin da kike cewa ta zo asibiti, ni banban muke sha da ita. Na so a lokacin na mata bayani wallahi. Ki kwantar da hankalinki, haka Allah ya rubuta. Amma dama kowa na cewa wannan faɗin naku shaƙuwa zai haddasa muku wace duk ranar da babu ɗaya to ɗaya sai ya kusa hauka. Kuma me zaki ce mishi idan kun yi wayar? Zan kwatanta mishi ba laifina ba ne anti. Idan ya fushi ya ɗaura min laifi, wallahi bai min adalci ba. Ta fashe da kuka. Maimuna ta ce wallahi anti ki mata magana. Wannan kukan zai iya haddasa mata matsala. Tunda ya tafi kullum cikin dare haka zaki ji tana ta sharɓe. Yanzu abin ma ya rikice, gaban kowa yi take. Kinanatu, anti ta faɗa tare da dafa kafaɗarta. Kin san dai ba zan taɓa baki shawara abin da zai cutar miki ba ko? Kinana ta ɗaga kai tana goge hawaye. Yawwa, MD ya ce yana son ki ko? Ta ce kai ƙasa. To ki cire abin a ranki. Ki danna zuciyarki. Idan MD na son ki wallahi Kinanatu zai dawo. Kuma zai neme ki. Sannan zai duk abin da yake ganin zai yi don ya mallake ki. Saboda shi ne namiji. Ba ke ce za ki dage a kansa ba. Ki fawwala ma Allah komai. Idan ya dawo miki to zai zo da mafita. Idan kuma bai dawo ba, ina so ki sani cewa to wallahi baya son ki ko kuma ya haƙura da ke. Idan har haka ne kuwa, to ki a matsayin ki na mace za ki kai kanki gare shi ne? Ta turo baki kam. Sai murmushi, to abin da nake so ki gane kenan. Kuma baki ji inda ake son ka ya fi mutunci akan inda kake so ba? Kin ga dai yadda Hajiya ke rawar jiki a kanki. Wanda a wannan zamanin wallahi ban ce babu ba, amma sai an yi da gaske a samu irin ta. Sannan kin ce shi ma ya zo ya ce kin masa, to ke me damuwar ki? Ta dinga rarrashi da ban magana. Sai ga Kinanatu har da su dariya sosai. To sai suka bar gidan ana raha. A hanya Maimu ita ma ta dasa nata. Suna shawo kwana motar Hajiya na fitowa lungun. La Kinanatu, kin ga Hajiya. Suka ƙarasa da sauri tare da tsugunnawa. Hajiya, ina kwana, ya tashin asuba? Lafiya lau, daga ina kuke haka? Ina ta kiran wayar ki tun safe bata shiga ba. Wallahi babu caji, tana wancan shagon na kai. Ta nuna da hannu. Na ji daɗin ganin ku, dama ina tunanin dawowar nan anjima ko gobe. Ke Maimu, shiga gaba, ke kuma ta buɗe inda ta shigo nan, shiga nan mu je. Ko mi sauri mu dawo. Na ga duk idanu sun kumbura. Kukan me kika yi haka? Ta kalle ta lokacin da take ƙoƙarin zama. Maimu ta yi karaf. Wallahi Hajiya, daga jin za a kawo lefe kuma biki ya kawo kusa. Shine fa duk ta ɗaga hankalinta. A duk idanunta sun faɗa, ta yi rama.
Shi ma kayan lefen ne? Duk suka shiru. Ta dafa kafaɗa ta, Kinanatu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan zame miki duk wani jigo. Na sani Hajiya, ta faɗa tana murmushi. Za mu je ki ga kayan gado da kujerunki idan sun miki. Insha Allah ni zan maye miki gurbin uwa da uba. Zan kuma miki duk abin da suke ma 'yarsu. Na shirya miki kicin. Na kammala miki duk wani shiri da uwa ke ma ɗiyarta Kinanatu. Ki kwantar da hankalinki. Wallahi yanda kika dubi kima da mutunci na, kika amince da buƙatata, na yi alƙawarin ba zan taɓa baki kunya ba. Kuma zan nema miki ‘yanci da duk wani mutuncin da mace ke da shi a wurin mijinta. Na sani Hajiya, ta ƙara cewa tana murmushi kanta a sunkuye. Yauwa Kinanatu, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Insha Allah Hajiya. Magana anko da duk abin da ake na ƙawaye na haɗa miki suna gida. Atamfofi ne guda 50, ko ba wanda za ku ba ɗinki saboda lokaci zai ƙure, ba kowa zai iya siya ba. Hajiya, ai ba ma sai an yi anko ba. In ji waye? Ai komai sai an yi da izinin Allah. Shawara ɗaya zan baki, kada ku yi bidiyo'in nan. Zan haɗa miki fati ɗaya Mother's Day. Iyaye kaɗai, ko ango ba za mu gayyata ba. Hajiya, kamar kin san ɗiyar taki ba ta zuwa fati, ita cewa ta ma ko mijin na so ba za ta je ba. Mama ta katse ta tare da juya tana dariya. Za mu yi Mothers kaɗai, ko ɗiyata? Da suka yi dariya. Hakika Hajiya uwa ce. Waɗannan maganganun ya ƙara sa Kinana ta yin tawakkali, ta sha alwashin kwantar da zuciyarta don ita ma ta nuna ma Hajiya irin nata halaccin. Atamfofi 10 kacal ta ɗauka ta raba wa ƙawayenta. Mama ta ɗauki uku, duk da wacce za ta ɗinka suka kai wa Anty Asiya biyu. Ta ce duk inna ta rabar da sauran. Hakan yi ma Salama daɗi sosai, amma sai ta ƙara mata biyar ta ce ta kai ma abokan aikinta asibiti, dama ta lissafa da Asma'u cikin 10n farko da ta ɗauka. Washe garin sallah Musa mai gadi ya dawo. Aka yi sa Abdulrashid ya same shi a waya, wanda ko gida bai isa ba. Bayan sun gaisa ya ce, da wa nake magana? Na san baka san ni ba, in ji Abdulrashid. Idan babu damuwa ina son mu haɗu. Mu haɗu? Na ce da wa nake magana ne? Ya dariya, sunana Abdulrashid, ka kwantar da hankalinka. Sai kawai ya kashe wayar cike da tsoro. Ya yi bugun duniya ya ƙi ɗauka. Tunaninsa 'yan garkuwa da mutane ne ko kuma 'yan mafiya. Sai kawai ya kira MD, yana ganin kiransa ya kashe ya kira shi. Ko da ya ji wannan da daɗin labari ya ce shikenan, ka bar shi, zan sa a min tracking ɗinsa idan na dawo. Hajiya ta kira Musa ta ce kada ya ƙara zuwa wurin Kinanatu, kada kuma ya kira ko a waya domin ta ji komai. Sannan ta kira Dr. Suleiman ta ce zai je ya kai ma 'yan mata duk abin da suke buƙata a matsayinsa na babban aboki, kuma su za su kai lefe. Ya ce to. Shi ya ringa duk wani kujiba-kujiba da shirye-shirye yana rarraba kati ga abokai. Wani abin mamaki, katin ba sunan amarya, shi kaɗai aka rubuta. Duk wanda ya kira MD yana sa alheri, sai kawai ya tsaki ya kashe wayar. Hankalin mutanen ƙauye su Gwaggo ba ƙaramin tashi ba ganin yadda Kinanatu ta canza da kuma irin lefen da aka kawo mata. Jakunkuna set huɗu, kowanne shida shida. Tunda ta gaida su ko kallo ba su ƙara isar ta ba, duk sun sha jinin jikinsu sun raina kansu. Mutanen arzikin Salama ke ta hidima. Washe gari kuma suka tafi da maraice. Dr. Suleiman suka zo kawo kuɗin sitin. Daga Maimu sai Rahama sai Anty Aisha suka ji gum duniya. Kinanatu ta zo su tafi tare, ta ce bata zuwa, dole suka ƙyale ta. Sai raba idanu suke su ga amaryar MD. Tunanin su ko Aisha ce ma, su ma daga baya suka fahimci hakan. Maimuna ta ce amarya fa na ciki, kuke ta rawar kai da Aisha. Au haba, na Allah ku fito ta muga matar. Wallahi ba za ta fito ba. Dr. Haruna ya watsa hannuwa, za ta same mu da kanta. Suka ba su 100,000 suka tafi. Biki fa ya matso gadan-gadan, Hajiya ta aiko da buhunan abinci na gara amarya da wanda za a dafa ma baki. Hatta man shanu ita ce ta yi. To mu dai ma ga yanda za a aure babu ango. Kullum abin da Kinanatu take ta nanata kenan, za ta ga wannan aure babu ango. Nanata kawai take a cikin zuciyarta. Ranar Mothers MD ya dawo, ko da ya shigo gidan wayan ba kowa, duk an tafi fati cewar su Musa mai gadi, ga wani sabon fenti da aka yi na gyare-gyare duk an yi. Dama a ce duk shi yasa Hajiya ta sa ya ta aiko da kuɗi. Lokacin ne hankalinsa bai tashi. Don wai jibi ne za a ɗaura mashi aure. Ya haye sama in ya ga takaici kuma an mayar da shi sabo, ya buɗe ɗakinsa. Ya kwanta rab da ciki, gaba ɗaya jikinsa ya sanyi. Sai kawai ya fito ya ce kada wanda ya faɗa wa Umma ya dawo, ya bar gidan kawai. Asibiti ya wuce, duk ma'aikata ana ta murna da yi masa barka, sai muzura yake. Ya wuce ya kira Abdulrashid. Ganin Kinanatu bata nan yana shigo ya ce, kai, ina yarinyar nan? Ya washe baki, ai ta ɗauki hutun aure da yake bikin nata ya zo. What? Wallahi ko yallaɓai. Kai, sai jikinsa ya sanyi kuma jikinsa ya ɗauki rawa. Abdulrashid ya ƙura masa ido, sai kawai ya baya zai faɗi. Ya taro shi da sauri, subhanallah, ya kama shi ya zaunar. Ya kalle shi idanu jazar. Auren nata ya zo ne da sauri haka? Eh, daman bayan sallah ne da kaɗan. Ya kuka yi da wanda na sa ya yi min tracking mijin? Wallahi ya kashe wayar. Tun ranar ba mu ƙara samun sa ba. An gano last call ɗin da muka yi lokacin yana ta wurin ƙofar ruwa nan tashar kuka. Daga lokacin layin ya daina aiki. Fine. Ya miƙe ya fita kamar mahaukaci a yamutse, hankali duk a tashi. Yana komawa gidan ya tarar a ciki sun dawo. Yan gida ya ruɗe da shiwa tare da guda. Ya daka musu tsawa. Nan da nan kowa ya shiru ya tsoro ya haye sama. Yana shiga tana turo ƙofa. Ya juyo da sauri. Umma, shine zaka nuna duniya dole na maka ko? Ta.
Katse shi. Saboda bani da kima da mutunci a idonka zaka musu irin wannan dizge? Amma you know I don't believe all this nonsense. Rufe min baki. Duk wacce ka ƙare ma kallon banza, wallahi zaka haɗu da fushina. Umma ta wuce kawai ta sauka. Ya kalli agogo, 11:30. Ba zai iya zuwa gidan su Kinanatu yanzu ba. Dole ya haƙurin safiya. Ji yake kamar zuciyarsa za ta fito. Duk ya kashe wayoyinsa tun a Saudiya. Wai Asma'u, duk tafiya ƙauyen ne ke da wannan haɗa jakar? Eh mana, ba ku ga duk an kwashe kayan Kinanatu ba? Ita daga can fa gidanta za mu wuce da shi. Ce Aisha, ke ma kika tsaya ba su amsa, sai ku zauna kuna jin an ce ƙarfe 7 za mu tafi. Abu ya damu Kinanatu, saurayin da ta gani a wurin fati ya dinga hoto da ita, sai take ganin kamar sa da Dukutu. Shin ko idonta ne? Ƙwalla suka zubo mata. Wallahi ba kamar adalci ba Dukutu, bai kamata mu rabuwa irin haka ba. Ta lamo su Maimuna ta shiri da surutai, ita kuma tunani ya addabe ta. Kamar yadda Hajiya ta yi alƙawarin ta, 7 na safe motoci suka zo, a nan ne aka ɓata musu lokaci, sai kusan 8 saura suka bar garin Kano. Da matsanancin ciwon kai ya tashi, ya kalli agogo, 10:15. Ya tashi da sauri saboda ya san hidimar biki, baya son zuwa unguwar da rana, amma dole ne. Wanka kawai ya sauko ya fice gida. Da mamakinsa ƙofar gidan ba kowa kuma ƙofar a kulle. Ya fito ya ƙarasa wurin mai tirelan da yake maƙwabtaka da su. Ya ce, da Allah ko za ka magana da Kinanatu a can gidan? Na ga a kulle ma kamar ba kowa. Ayya, sun koma ƙauye. Yanzu a ɗauro aure. Dam. Ƙirjin sai ya buga, kansa ya ƙara sarawa. Sai kawai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ne ƙauyen don Allah? Wallahi ban san sunan ƙauyen su ba. Lafiya dai ko Alhaji? Da ƙyar ya yi haɗa baki yana mishi ba komai. Na gode. Ya wuce mota, jiri na ɗibarsa. Yana zama ya kifa kansa a sitiyari, sai kawai ya ji ƙwalla na zubowa. Tabbas na rasa ta. I lose her. Abinda kawai yake nanata kenan yana hawaye. Ya fi mintuna 30 a haka. Da ƙyar ya goge fuska. Idanunsa sun yi jazur. Ya tayar da motar ya wuce. Kansa na sarawa. A ranar da ƙyar ya kai kansa asibiti. Ya kunna wayarsa ya kirawo Dr. Suleiman. Yana ɗaga ya ce, please ka same ni a ofis yanzu. Ya kashe wayar. Ya tashi da sauri yana faɗin, MD ya dawo. Me ke faruwa? Na ji muryarsa weak. Ya faɗa bisa kujera, sai kawai ya saki kuka hankali. Dr. Suleiman ya turo ƙofa ya shigo, suna haɗa ido ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. MD, me ke faruwa? Why are you crying? Me ya faru da Umma? Ya tallafo shi ya riƙe jikinsa. Girma kawai yake, ga wani mugun zazzaɓi da ya lulluɓe shi. Kai mini magana, me ya same ka haka? Ya dinga girgiza shi kamar ƙaramin yaro. Shi ma idanuwansa duk sun kawo ruwa. Bai taɓa ganin sa cikin irin wannan mawuyacin halin ba. Kuka yake kamar ƙaramin yaro. Ya kalli Dr. Suleiman. Na rasa yarinyar nan. Wace yarinya? Eh? Wace ka rasa? Dr. Suleiman duk shi ma sai shiga ruɗani. Kinanatu? Ya ƙara fashewa da kuka. Akwai dafa kai, mun shiga uku. Kai, kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari ko mene? Jikinsa ya fara saki, numfashinsa ya fara yin sama. Ya girgiza shi, MD. Ya kalli shi a wahale, da ƙyar yake iya buɗe ido. Ya buɗe baki hankali. Yau ake ɗaura mata aure. Sai kawai ya tafi luhu. Ya kwala mishi kira da ƙarfi. Mahmud! Ya girgiza shi amma ina, numfashi ya sama. Ya fita da gudu yana ihu asibitin yana kiran nurses da doctors. Haka office ya cika, aka ɗauke shi ba rai zuwa emergency. Duka doctors ɗin suka taru a kansa. Masu kuka na yi, masu kyarma na yi, haka asibitin ya harmutse. Dr. Suleiman kuwa sai da ya ruga toilet, cikin sai birkice ya tsinke. Da gasken gaske neman ransa suke, yana neman kaucewa. Wannan masifa da me ta kama? Zai kashe kansa a banza? Lokacin da nake faɗa mishi fa, yana ganin da wasa nake, gashi yanzu zai mutu a banza. Wani me faru haka? Zuciyarsa fa was broken. We have to be very careful. Ya ƙwallafa ransa kenan to gashi ta aure without his consent. Abin ne ya yi shocking ɗinsa. Kai, ya subhanallah. MD ne a wannan condition ɗin saboda yarinya? Wallahi kuwa. Nayi na yi ya bar zuciyar nan tasu ta banza. Ya reconcile da ita amma ina. Sai kawai suka ji zuciyarsa ta motsa. Na'ura ta nuna suka koma ƙasa da sauri. Nan da nan aka fara mishi allurai, aka sanya mishi drip. A hankali zuciyarsa ke buga suna controlling. Har ta daidaita, lokacin kuma barci ya ɗauke shi. Dr. Haruna ya kalle shi, zai yi barcin awa 12. In suka fice kowanne sharkaf da zufa. Dr. Suleiman ko kujera samu ya zauna ya rabka tagumi. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Za mu dawo mu ɗaura muku daga yadda muka tsaya a cikin wannan littafi da muke karanta muku na Mijin Ƙwaila, da muke fatan yana nishaɗantar da ku da faɗakar da ku. Wanda kuma muke sa ran magani shin wannan ɗaurin auren an ɗaura ai na amarya da ango za su game su san cewa su ne wannan angwaye da amare na ɓoye. Ga ɗaurin aure da an tafi, shin dakta zai samu lafiya cikin awanni ko sai ya ji cewar Kinana ta ce matarsa a cikin ɗakinsa? Ya za ta kaya? Wannan masoya kowanne yana cikin wani hali. Muna masu taya ku da murna, sannan kuma muna cewa bisalam, sai mun dawo za mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Mun gode.